Yanzu mun zo lokacin da za a yi tambayoyi. Saboda haka muna sauraro. Bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, kan Rasha.
Russia, okay. Alaikum assalam.
Kamar na ji sun ce ita Rasha ta ce za ta janye wannan yarjejeniyar da
Ta hatsi.
Ta hatsi a kan a Turkiya.
You are very ka kyauta. Ba wai irin abu na takaita abubuwa da yawa ne, to ina jin ka.
To sai na ga kuma gashi an fitar da shi wannan makon da ya wuce.
Ya, daga ba a takaicen ka ta sa musu sharuɗa ne.
To.
Ita Birtaniya in ta ci gaba, ita Birtaniya tana daga ta taimaka ma Ukraine ta kai wannan harin ma akan hanyar da aka buɗe domin hatsi din. Kaga abu biyu kenan ko banda wancan batun Nord Stream. To yanzu ita Rasha ɗin ta yi gargaɗi ba zai yiwu ya zama dole sai America, sai Birtaniya ta biya farashin wannan abin. Daga ƙarshe ita Rasha na iya janyewa, sai ya zama ta karɓi abin a hannunta ita kaɗai. Inda dama ita take da control a kan wannan wurin. Ka gani, sai ya zama ita kaɗai take tsara yadda za a yi. Amma ba a kai wannan wurin ba saboda ita Rasha nan na gaya maka ba yaƙi ne take so ta yi na kama kar baki ɗaya ba. To tana musu gargaɗi, sannan kuma suna gargaɗantuwa din. Kuma ita Birtaniya ta ci gaba da bin hanya America a irin wannan wurin, to za ta ga abin da za ta samu. Ka gane? Saboda haka Rashan ta dawo. To kuma abin sa Rashan ta dawo kila saboda wannan taron da za a yi na G20 wanda shi Putin din zai kashi. Yanzu wanda yake sarautar duniya yanzu shine Putin. Shi ke faɗin ka'idoji wanda ake amfani da su a duniya. Ka gani? To kila ya jinkirta ne saboda wannan taron da za a yi a G20, sai ya spelling masu dokokin shi da ka'idojin shi, sai ya zama sun ba. Amma ka kyauta sosai da kai tambaya kai din. Ya kamata yi magana kai amma lokacin ne.
To kuma fitar da nasu hatsin ban ji kamar su suna fitarwa ba. Na Ukraine ne kawai.
Eh, yau ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen su kenan, suna su kuma fertilizer ne, ba abinci kawai ba, taki. Taki, ka gane?
Eh.
Lalle kana bibiya, ya yi kyau, ku dinga bibiya a ganin yana da kyau sosai.
Assalamu alaikum.
Okay.
Assalamu alaikum
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, yau ni tambaya na guda ɗaya ce.
Kawai.
Eh,
Ta. Lallai.
amma malam, A.
Ka zo da jadid. Ko dai ba mu san tambayar mu ne, bombshell za ka yi mana kila.
A malam.
Aha.
Wannan wata malam ina da hakkin tambaya. Ya isa a
Kana so ka daure ni ne? Ni ne nake da haƙƙin ba da ansa. Kana da haƙƙin tambaya. To amma ka sani ina da haƙƙin ba da ansa.
Yauwa.
Ya za a yi to?
To haka ne malam. Saboda karatun yau ko kuma in ce hannu a ƙafa na yau ban taɓa fuskantar shi kamar na yau ba.
To.
Kuma na ji shi wani iri yau. Dalili shine ban san hikimanka na wannan jawabin da ka yi ba na cewa nan da shekara 7 za ka mutu.
Zan mutu. Ban ce haka ba. Ni ban ce zan mutu daga nan zan shiga.
To in ba haka ka ce ba malam, to ina da buƙatar ɗan ƙara fahimtar al'amarin saboda eh to ba zan
Ni na san ran da zan mutu ne? Ai ban san ran da zan mutu ba. Ban sani ba, ban kuma san ran da ku ba haka mutu ba, ban san ran da kowa zai mutu ba. Sai na cewa ne ina gani.
eh, isharar da ka yi ɗin.
Ba ishara da yau ne, ina ihsasi, ina gani.
To malam, tambaya na a nan ita ce shine malam, dalilin faɗan haka ne.
La, wannan shine haƙƙin da kake magana kai. Ihsasi nake yi, ba wai na ce maka na sani ba ne. Ban sani ba honestly, da gaske ban sani ba. Shi yasa na ce maka idan na ga kaina a 2030, ban ce ba, zan tuna da yau. Amma ina da dalilai.
Ba wai na lafiya ne ko na no, abadan, ba wannan ba ne. No.
Na gama.
Bombshell ne so ya kawo mana kenan. Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya, sannan kuma akwai wani tambaya a zaman da ya gabata da Turanci. To shi ne aiko da ɗan godiya, shi ne son karanta ma.
Ok, ba wai tambaya ba ko?
Ba tambaya ba ce.
Sun ji abu, sun ji ansoshin da aka ba su. Alright.
To cewa yake, "I really appreciate his response online. Even his response to your questions. May Allah preserve him for this ummah."
To mun gode.
To sai na biyu, shi ma dangane da karatun da akan da Ukraine, ya Rasha da abin nan. Shi ma mai sauraro ne. Voice ne ya yi mun a matsayin tambaya. To ban sani ko suna.
Bismillah, bismillah. Ya ce ka isar?
Eh.
To. Ana ji? Ko kila ba microphone ɗin kake sawa ba, ba ta speaker ɗin kake sawa ba ko? Gara mu ji tambayar. Gara mu ji. Ka tsaye da shi, ka faro daga farko. Ku san yadda za ku yi ya zama mun ji. Gara mu ji abin da za mu ba da ansa a kai. Kuma don Allah ya sai mana lokaci. A yi da sauri yadda za mu gama.
Na so in gabatar da tambaya ta wurin malam. Although
Ba ya fi haka ba?
Ko tambaya ne dai ko kuma dai commentary. Dangane da global politics. Saboda ni a fahimta ta, yanzu halin da ake ciki, kamar Rasha tana
Magana ba.
Rule of law, whatever, da kuma economy of economy, yadda talaka zai iya participate into trade, any kind of trade da dai sauransu. To dama shi ne da biyu ina to na so in fahimci directions ɗin malam. Shin idan Rasha ta zamo in the position of yes, mu me benefit na mu talakawa na Afirka, ko kuma su shugabanni su ne za su more system, ko kuma duka ne mu da, because dole za a samu wanda zai benefactor na system ɗin idan har system ɗin. To mu ne talakawa ko elites ne? Na gode ƙwarai, Allah ya ba malam lafiya. Na gode, Allah ya sa kuma tambaya ta za ta isa wurin malam. Na gode, Mansur ne daga Jiga.
Ok, tambaya mai kyau. Ya kamata a ce mutane su zauna su saurari. Yanzu kai za mu ɗauka kai ne shi. So ka zauna a wurin, da kai zan dinga magana. Muna haka ɗin yana da kyau sosai. Yana nuni ya zuwa ga cewa mutane suna sauraron mu din, sannan kuma suna da ra'ayoyinsu akan abubuwan da muke faɗi. Akwai wani da aka bani labari ɗan IMN wanda da aka ji wannan sanarwar sai ya ce a daina yin sanarwa don saboda ba mai zuwa. Kamar yanzu ku da kuka zo nan kenan kila ku ba mutane ba ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, yanzu yadda technology yake haka, ai baka san adadin mutanen da suka zauna suna kallon mu ba. Mu muna interacting da wayannan wayanda suke kallon mu din da yawa ma. Kuma kamar yanzu wannan yadda ya aiko haka, kaga yana tare da mu. Kuma shi ɗin ma da ya faɗa hakan sai da aka sanar ne sai ya ce a daina sanarwa. Ya gani kenan ko bai gani ba? Ya ga sanarwa. Kuma yanzu ma inda a ce kun san shi da ya kamata ku ƙoƙari ku lalubo mana shi, kada ya sauka ya ruga da gudu bayan ya ji wannan bayanin da nake yi yanzu, kada a gano shi. Kila yana nan a laɓe a wani wuri yana bin mu tun da safe da muka faru har zuwa yanzu. So mun gode mashi sosai da tambayar shi ɗin da ya yi, kuma tana da muhimmanci sosai. Russia ba za ta zama world super power ba ita kaɗai. Wannan shine bishara ta farko da ya kamata ya fahimta. Wannan lokacin na unipolar world muna fatan ya zama cewa ya ƙare. Shine advantage ɗin, wato alfanun abin da Rasha take yi ma America yanzu. Kuma ita ce ma manufar Rasha ɗin. Kai ne a madadin shi na ce. Manufar Rasha ita ce ta karya tsarin unipolar world. Ya zama akwai levers na power fiye da ɗaya. Ya zama ba ma bipolar ba, tunda shi ɗan boko ne. Muna son multipolar ne world. Wato ba ya zama ƙasa ɗaya ita ce take faɗin abin da za a yi a duniya ba. Ba batun aƙidar siyasa ko aƙidar tattalin arziki ne ake yi ba. Ka fahimta zan ce ko ya fahimta. Yanzu ba ana batun wace aƙidar siyasa ko wace aƙidar tattalin arziki ake so a yi ba. Cewa ake yi duk mutanen da suke ba Turawa ba ne, wayanda Turawa suka ɗauke su ba mutane ba ne, yanzu suna so su ƙwace kansu daga danniyar Bature. Shikenan. An lura? Ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin wannan kenan. Tun bayan yaƙin duniya na biyu, abin da yake tafiyar da duniyar nan shine Bature. Kun gane abin da nake nufi? Haka ne waƙi yin kenan. Ba wai ina cewa wai ni ina kira zuwa ga wariya ba ne. Su ne suka kira ya zuwa ga wariya din. In suka ce maka mutane, abin da suke nufi shine Turawa. To kuma abin da ta bayyana a kai shine da biliyoyi da adadin biliyoyi waɗanda ba Turawa ɗin ba sun ninninka, sun fi Turawa yawa. Amma kuma su suke mallakar arziki da ra'ayi da tunani da aƙidu da komi da komi na duniya. To yanzu sa'ayin da ake yi, wanda ke jagorantar wannan sa'ayin shine Putin a Rasha, ko an ƙi ko an so, shi da ya zama an karya wannan tsarin, ya zama wannan oda ta duniya din ta karye akan cewa shugaban duniya shine America da sauran Turawa. Ba wace aƙidar siyasa ba.
Ina ji mishi tsoro kada ya zama ya riga ya tasirantu da wanke kwakwalwan Turawa da yake cewa democracy shi ya fi. Muna cewa democracy ba shi ya fi ba. Ɗazu da ina magana kan wannan. Kuma kila zai bani dama in ƙara yin wannan, zai bani dama in ƙara yin bayani akan democracy din. Ya gane wannan sosai cewa yanzu akwai centers na influence, political, economic and even military influence wanda suke tasowa. Wato kenan duniya yanzu ta wuce marhalar yaƙin duniya na biyu. Ka lura? Wannan order da ta shekara 70 da wani abu, shekara 70 da wani abu daga yaƙin duniya na biyu zuwa yanzu da muke a cikinta, yanzu ta tsufa. Ƙa'idojin da Amerika da Turawa suka ƙirƙiro bayan yaƙin duniya na biyu, wanda kan asasin su duniya take tafiya har zuwa yau, to sun tsufa. Shine abin da ake magana a kai. Da kai da shi da duka mutane, abin da ya kamata su gane kenan, tsarin ya tsufa. Misali, majalisar United Nations Security Council a matsayin misali guda ɗaya kawai. Wato kenan majalisin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya is undemocratic. Shi da yake ta democracy shi yafi. Security Council is the most undemocratic institution a duniya nan. Ya gane zan ce ko ka gane? Ƙasashe biyar ne a cikin ƙasashen duniya ga baki ɗaya, in ɗaya daga cikinsu ta ce ba ta yarda da kaza ba, an gama. Kuma guda uku Turawa ne a cikin biyar ɗin, guda uku Turawa ne. Su ne wadawa?
Germany da Britain.
Germany, wace Germany?
France da Britain da
France da Britain da America.
Da US. Biyu ne ba Turawa ba, su ne wa?
China da Russia.
Very undemocratic. Na tabbata zai yi da ni, tunda shi advocate ne na democracy. It is the most undemocratic institution. Brainwashing ne, wanke ƙwaƙwalwa ne aka yake wa mutane. To shi wannan tsarin yanzu ya tsufa, lokacin shi ya wuce. Da za ka ce France in ta hau kan matsaya, duk duniya dole ta tafi a kanta. Misali, ka gani? Lokacin da aka fara wannan rikicin tsakanin America da Russia, amma a ƙasar Ukraine, sai suka fara kira wai a canza veto, a canza tsarin veto. Wato kenan abin da suke nufi ba shine a kori Rasha, amma su su ci gaba da abin da suke yi. Lokacin da PMB ya tafi taron Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo 75 ne, wannan na ƙarshen da aka je, ko 77 ne, wanda shi na ƙarshen shi wanda zai je a matsayin shugaban ƙasa. Amma maganar da yake nan, kuma duka shugabanni maganar da suke yi kenan. Kuma dole Turawan su ma sun yadda akan haka cewa is undemocratic. Ka lura sosai? So shine cewa wannan a taƙaice wannan tsarin lokacin shi ya wuce. Yeah, so yanzu kuma akwai regions na duniya da suke tasowa, kamar misali West Asia. West Asia. Abinda ake ce Middle East da West Asia. Sannan akwai misalai da yawa, kamar yanzu akwai Shanghai Cooperation Organization wanda Iran ta nemi shiga ciki, kuma yanzu ta zama memba cikakka. Wanda in ka kalli kashi nawa cikin ɗari tattalin duniya suka mallaka wannan organization ɗin, adadin mutane nawa suka mallaka, arziki, albarkatu guda nawa suka mallaka da sauransu da sauransu, zai baka mamaki. Sannan akwai BRICS, wanda Brazil ke ciki, da Brazil da Russia ɗin da India da Canada da South Africa. An lura? Wanda yanzu Argentina tana so ta shiga ciki, sun yi applying su shiga. Wanda yanzu Iran ta yi applying tana so ta shiga ciki, su biyun nan. So dole ya canza suna. Sannan Saudi Arabia of all countries a duniya nan, ita ma ta yi applying ta shiga cikin BRICS.
Wanda wannan babban maudu'i ne, wato dangantaka tsakanin Saudi Arabia da America a yau. Babban maudu'i ne wanda yake a cikin tambayan shi yake, kuma lokaci ba zai ba da dama ya magana kan shi ba. Wato alliances a cikin duniya suna canzawa su da kansu ba tare da wani ma ya ce masu ku canza ba. Saboda tsarin da yake obtainable a yanzu is no longer sustainable. This is the issue. Ba wace aƙida ta siyasa ko wace aƙida ta tattalin arziki yake ba, kowace yanzu duniya ta waye, ta gane abubuwa. So kuma is advantage ne ya zama cewa akwai levers da yawa na power a cikin in itself, a wani abu ne mai kyau. Ko mai ce aƙidar yanzu ba mutum guda ɗaya ne zai ce ga abin da in wani ya ce, wani zai ce ba haka ba ne. Kamar India yanzu da America ta matsa mata akan cewa ta daina sayan mai da kayan da makamai daga Rasha, sai India kirikiri ta ce America za ta sayi energy daga duk inda za ta samu a kan asasin national interest ɗinta. America ta yadda ko bata yadda ba, akwai kyau wannan ko ba kyau? A kan kanshi nake nufi, ba wai ba za da la'akari da shugaban ƙasar Indiya ko kaza kaza da sauransu da sauransu ba. Saraha sosai fa suka ce Indiya za ta sayi energy daga duk inda za ta samu a kan asasin maslahohin ƙasarta. Sannan kwanan nan da aka yi taron OPEC Plus, wanda plus ɗin specifically ba nan shi Rasha, OPEC haɗa da Rasha shine plus ɗin da suka yi taro. America tana so a ƙara mai gangunan da ake haƙowa a cikin duniya saboda midterm elections za a yi kwana gobe ko jibi, 1 8 a America, saboda Biden yana shan wahala, yana so ba shi ne za a zaba ba, amma ina nufin jam'iyyar shugabancin shi yana shan wahala. To ya so ya kuma su ya ja abin saboda yaƙin Rasha. Ka gani, duk waɗannan takunkuman da aka sa akan Rasha, ba Rasha aka sa takunkumi ba, kansu suka sa takunkumi. Kuma sun gano haka tuntuni, amma kuma sun dage akan su mutu din su halaka, wai saboda dole yaƙin ya kare ta yadda yake Rasha ce za a ce ba ta yi nasara ba. Duk da kowace ishara tana nuna cewa bayan da za a yi Ukraine da nasara, amma su sun yadda kuma, amma suna cewa duk da haka a ci gaba, sai bayan da za a yi a gama yaƙin nan a ce wai Rasha da nasara. Don haka ne fa suke harbin kansu a kafa ba, suke harbin kawo kan mutanen su ma a kafa. Ka gane? To da aka yi wannan taron, America ta zo ta ce kada a rage gangunan mai. Saudi Arabia ita dai engineering cewa a rage gangunan mai nan. Wannan shine muke nufi cewa influence America yana raguwa. Da umarni kawai za su ba su. Ka gane Hausa ta? To kuma Saudi Arabia ba sun yi ba ne saboda siyasa, sun yi ne saboda su ma suna samun hukumar tattalin arziki, su ma sun kalli maslaha ƙasarsu ne. Ka gani? Kuma in fact abin da Biden ya sani, ba zan ce bai sani ba, shine Saudi Arabia za ta fi so Trump ya zama shugaba, ya dawo shugaban kasa akan Biden, saboda sun fi son siyasar Republicans akan Democrats. So Saudi Arabia ba duk abin da za ta yi ma don Republicans su dawo za ta yi. Daga cikin dalilanta kuma har saboda Biden ya ce za a dawo da yarjejeniyar JCPOA, amma Trump shi ba zai yarda a dawo da yarjejeniyar JCPOA ba da Iran. Ka gane? Wani wuri kaga sun haɗu da Iran a yin wani wuri ka sun rabu. Saboda haka idan kai baka bin siyasar duniya, sai a kai ka a baro ka.
Gaskiya ne.
Kaga misali yanzu, mai wani misali, Saudi Arabia tana ɗasawa da America, a lokaci guda kuma tana ɗasawa da Iran da Rasha. Iran tana faɗa da America, amma tana ɗasawa da Rasha.
Rasha.
Saboda haka inda matsalolin suka haɗa da wasu, zaka je ka same su wuri ɗaya, suna zaune kan tebur. An lura? To sannan kuma Rasha da ya ce wai Rasha tana shiga cikin affairs ɗin ƙasashe, ba mu ga wannan ba a cikin tarihinta. Na?
Na ce wannan ba haka ba ne kwata-kwata.
Wannan propaganda ne kuma wanke ƙwaƙwalwa ne, ba mu gani ba.
Mali.
Eh? An gayyato ta ne. Ba mu ga wannan ba a cikin, kuma sun yi haka ne saboda su kori Faransa. Duba ka gani sosai.
Kuma sun kora.
Ka gane? Yanzu mutane suna gano cewa gara su kira Rasha Ka san cewa arzikin duka wayannan ƙasashen gabaki ɗayansu ba nasu ba ne, na Faransa ne a yau?
Na ji wannan malam ƙwarai.
Ka san cewa gwamnatocin nan gabaki ɗayansu suna biyan Faransa haraji domin su kashe kuɗaɗensu? Saboda kuɗaɗensu gabaki ɗaya suna cikin bankin Faransa ne har yau.
Ji wannan kuwa wallahi ƙwarai kam.
Ka gane ni? Kar ka shiga cikin wannan babin. Kar ka shiga cikin wannan babin. To ba mu ga wannan ba a cikin siyasar Rasha cewa tana shiga cikin al'amuran. America ce take yin wannan. Ni ban san uniforms ɗin sojojin Najeriya a ina ke ɗinka su ba. Kun sani? Ni ban sani ba. Amma in ka bibiya kila a ne wasu wani kamfani ne na sojoji a America yake ɗinka uniforms ɗin.
Kaman a nan ana ɗinkawa, amma yadukan da ya ƙila, amma kaman a nan akwai teloli da yawa da suke.
Ba fa kowane uniform nake nufi ba, Allah gafarta mana.
Ordered one.
Na'am?
Ce ordered one.
Yes, ba kowane ba nake nufi. Kun gani? To sannan duk wannan man da ake sacewa, man gurbataccen bakin mai da ake sacewa a Najeriya. Shi sa da su Halila muke suka zama sun yi follow up. Duk gabaki ɗaya yana ƙarata ne a America. Dai wannan zai iya zama daga cikin dalilin da ya sa America ta ba da gargaɗin lalata taɓarɓarewar tsaro a Najeriya da Abuja.
Security report.
Exactly. Security warning da alert. Saboda su hargitsa al'amarin ƙasa. So in Najeriya ta wargaje kamar South Sudan. Su America muka sani da wannan a Afghanistan, a Iraki, a Syria, a Iraq, a Cuba, a Vietnam, a Venezuela. Ba iyaka, your list is endless. America muka sani da wani abin da yake da'awa a kan Rasha. A North Korea, Taiwan ne, Hong Kong, duk duniya gaba ɗaya. Ka gani? To, demokradiyya ba ita tafi ba. Ita kanta demokradiyyar America ɗin yanzu ta kai shekara 235 ko 36 akalla. Ka lura? Tun 1776. Just compute. Compute yanzu yanzu nan. 2022 minus 1776. Nawa ne lalla? Ku gaya mana. Ku gaya mana nawa ne? Yanzu muna 2022. To daga 1776 zuwa yanzu shekara nawa ne?
46.
Hmm?
246.
To kun gani? To tsarin mulkin America ɗin ya shi ba ita shi kanshi su ɗin su kansu ɗin ma tsarin mulkin su ɗin ya zamanin shi ya wuce. Shi yasa duk mishkiloyin da ke samu a America daga nan ne, daga demokradiyya ne da kuma tsarin mulki. Yanzu an yi wurin shekara 30 ko 40 ba abin da ake a cikin America saboda parliament ɗin, Congress ɗin kullum a haka yake. Ba jam'iyyar da take cin zaɓe ga baki ɗaya. Saboda kullum ana yaƙi tsakanin Congress da shugaban ƙasa. Kuma ba su san maganin ba saboda ba za su iya canza constitution ba. Clinton har impeachment ɗin shi a yi. Trump har impeachment ɗin shi a yi. Clinton sau biyu aka impeachment ɗin shi, Trump sau ɗaya. Sau biyu shi ya zama shi ma ko? A Clinton ne aka impeachment sau ɗaya, Trump sau biyu. Double impeachment aka yi ma Trump. Ka je Britain, yanzu nan muka baka labarin abin da ke faruwa a Britain a parliament ɗinsu. Shekara wurin 30 ko 40 America ba abin da ke tafiya a cikinta. A gwamnatance nake nufi. Kuma abin da zai sake faruwa kenan a wannan midterms da za a yi. Ba za a samu kullum Congress na faɗa da shugaban ƙasa. Dimokuraɗiyya ba ta fi ba. Sam ba ta fi ba. A ra'ayina wannan ku yi makin ɗin shi sosai zama na samu. A ra'ayina matsalolin da Iran take samu a yanzu sakamako ne na kai tsaye na dimokuraɗiyya. Babban magana. Duk da yake dimokuraɗiyyar ba suna yin ta ba ne irin sa America. Amma dimokuraɗiyya ita ce asasin matsalolin su gaba ɗaya.
Kun san Iran jamhuriya ce ko? Jumhuriya. Kun san ma'anar jumhuriya? Jumhuriya ita jumhuriya ce islamiyya. An lura? To ba islamiyya da nake magana akai ba yanzu, jumhuriya. Kana ji na sosai? Republic. Me ce republic? Kana nemo wani?
A magana.
Wanda yake so ya binciko na?
A magana ka nake so rubuta.
Kan yi zaga rubuta wani ya binciko republic. Republic ita ce ƙasa wadda shugabanninta ana samun su ne ta hanyar zaɓe. Haka ne? Haka ne?
Haka ne.
Zaɓe. Ina ganin matsalar Iran ta asasi ita ce janibin jumhuriya ɗinta, ba janibin islamiyya ba. Me kenan? Ok, yanzu ina ba da ansa ne kan tambaya ko? Me kenan nake nufi? Wannan zaɓen da ake yi. Ina ganin cewa tun lokacin da Alimamu Khomeini ya sauka a Tehran, ya karɓi gwamnati daga hannun Shah, ya ce mutane su zo su faɗi ra'ayinsu akan wace irin gwamnati suke so. Kana bi na sosai? Cewa wace irin gwamnati suke so, so mutanen sai suka kaɗa ƙuri'a da kashi 98 cikin 100 akalla akan cewa tsarin musulunci suke so. To yana ganin wannan shine, wannan zaɓen shine ya halatta gwamnatinsu har yanzu. Ba buƙatar sai sake wani zaɓe. Wannan ƙuri'ar da suka kada. Kun ji ni sosai? Kana ji na sosai? Ko ma gaba ɗaya duk ku saurare ni, ku ji ni sosai. Legitimacy ɗinsa a yanzu ya taho ne daga ina? Daga wancan ra'ayin da mutane suka yi, ba daga abin da yake faruwa yanzu ba. So a lokacin, tun a lokacin da Alimamu Khomeini ya ce ba za a yi zaɓe ba, da ya fi, musamman zaɓen shugaban ƙasa. Inda zan yi ba su shawara su kira ni in yi masu lecture, in faɗi musu ra'ayina, sai in ce musu ku soke zaɓen shugaban ƙasa, zaɓukan shugaban ƙasa da zaɓukan 'yan majalisar tarayya. Ku soke zaɓukan shugaban ƙasa, Iraniyawa, ku soke zaɓukan 'yan majalisar tarayya. Dama tsarin ne an gina, dama tsari ne an riga an gina shi akan wadatar fakiya ta wadatar. Kuma mutane sun kada ƙuri'a cewa shi muke so. Shi kanshi tsarin mulki da constitution ɗin Iran amaliya ce ta ijtihad wanda ya kamata ya zama tana iya canzawa a kowane lokaci. A nazariyance haka ne. Tsarin mulki shine fakih. Kuna ji na sosai? Kuma ni ban taɓa ganin wani shugaban ƙasa na Iran ba, in ka cire Ayatollah Khamenei, wanda ya gama lafiya. In akwai shi ku gaya ba. Yanzu Raisi bai gama ba, wayanda suka yi suka gama. Wani shugaban ƙasan Iran ne ya gama lafiya? Kana ji na ko kai wakilin mai tambaya? Kai ka san wani shugaban ƙasan Iran da ya gama lafiya?
Sai dai ban fahimci gama lafiyan ba.
Wanda ya zama salin alin, ba komai, bai da kwarzane, yanzu an gama shi kenan. Babu, ba wani shugaban ƙasa na Iran wanda ya gama lafiya. Kana so ka kawo mata tarif ne? Wannan Ruhani ba shine na ƙarshe ba? To ka je ka binciki yanzu Ruhani me ake, me yayi, a wani yanayi yake. Kawai ba a buƙatar zaɓen shugaban ƙasa. Abin da ya kamata shine faƙihi ya dinga ayyana ma ƙasa shugabanta, ya zama kuma yana wakiltar shi ne a wannan shugabancin. In ka ce na ce a kan a zaɓen shugaban ƙasa, to me za a yi? To gashi. Me na ce? Faƙih ya zama shi ya ayyana ma ƙasa shugabanta, kuma yana wakiltar shi ne a wannan shugabancin. Zai iya cire shi a lokacin da ya ga dama, kuma zai iya barin shi ya shekarun da ya ga dama. Kuma shi shugaban ƙasan idan faƙihi ya naɗa shi, to sai ya shi ya naɗa majalisar shi.
Kuma zai iya naɗa wani a cikin majalisar shi ma a ce mashi ya cire. Dama sai ya kawo list an gani. Shi da ya ce demokradiyya ta fi wa ya gaya mashi demokradiyya ya sani. Kuma wannan shi ma demokradiyya ne, wannan abin da nake bari demokradiyya ne. Saboda za a bar kowa ya faɗi ra'ayin shi. In wata matsala ta taso muhimmiya a cikin ƙasa, sai a yi ƙuri'ar jin ra'ayin mutane, kuma ta zama advisory ce kawai, ba binding ba. Referendum ɗin ya zama advisory ba binding ba, ya zama shawara ce 'yan ƙasa suke badawa, ba wai tilas ba. Wato kenan suna iya zaɓen abin, amma a dubi maslaha a gaba ba maslaha a cikin shi, sai a yaya, sai a ce ba a buƙata. Saboda a demokradiyya da yake faruwa, an ce in kai shekara 18 sai kai zaɓe. Ba haka ba ne? Yanzu kai ɗan shekara 18 da gaskiya ya sai ya gane wa ya kamata ya zama shugaban ƙasar shi? Ɗan shekara 8 a yau, a yanzu nan, duba ƙasar ka kai. Yadda duniyar nan take haka, kana ganin ɗan shekara 18 zai iya gane wane ne aslahu ya zama shugaban ƙasa? Shekaran ba kawai kenan, shekara 18. Ba ku ga yadda aka yi mana delegates ba a Najeriya a jami'un siyasa da sauransu, ya fi tsarin Rasha. Wannan ya kawo ni ya zuwa ga bahasin Allah yadda wanda zan nuna muku alkawarin in na samu fursa zan muku shi na abin da ake nufi da albulugh a cikin Alƙur'ani, isa. Saboda da suka ce shekara 18 suna nufin albulugh ne albiology. Kun san su wayannan mutanen ba ruhi a ɗan adam, mutum bai da ruhi kuma bai da wata makoma wadda zai koma ya zuwa gare ta, shi kamar dabba ne, yana da gara'iz, yana da awatif. Ka lura sosai? Saboda haka in ya kai shekara 18 ya kai wata mustawa ta biology, ba intellectual mustawa ya kai ba, biological mustawa ne ya kai. To kuma suna ganin da wannan mustawa ta biology din, to komai zai iya yi, zai iya yanke makan shi hukunci. Wannan kaga ai ba shine tunanin musulunci ba, in sa tabir. Shi yasa ko su da kansu din ma suke bambantawa wasu lokaci, za su ce in za a baka license sai ka kai shekara kaza, za su iya zaga ya wuce shekara 18 wani lokaci, wasu ta ce 21 ko kaza kaza da sauransu. Alƙur'ani akwai abin da ake ce ma al-bulugh al-biology. Kun gani ko a al'umma haka ne, za a ga akwai majority. In za ka kai majority, wato ka zama major yanzu ba minor ba, baligi. To majority din akwai abin da ake cewa biological majority, akwai intellectual majority, akwai legal majority. Majority kaka ce mata agalabiya ba nan, ina magana majority ne yanzu in the legal sense, lokacin da mutum ke zama mas'ul. To kaga a addini muna da abin da ake ce ma albulu, muna da abin da ake ce ma rushd, ar-rushd, akwai abin da ake ce ma bulugul ashud, akwai abin da ake ce bulugul arba'in. Gaskiya ne ko ba gaskiya ne? Yace wabtalul yatama har zuwa yaushe? Eh? Hata idza to ku dinga yi ma marayu jarabawa har sai idan sun kai aure, bulugun nikah. Kaga wannan bulug ɗaya ne, bulug biology. Sai ka bashi dukiyar shi, ya ce kakka bashi dukiyar shi idan ya kai nikah. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To idan kuka lura da su, shine anastum, kuka lura da su, kuka fahimci cewa sun yi hankali bayan bulugun nikah, to ku ba su dukiyarsu. Sai ya za ku gwada wannan?
Ban sani ba, kila wata rana ka ɗan ɗauko 500,000 ka bashi. Sai ka ga ya je ya sayo waya. Ya kai bulugun nikah fa, balagan nikah. Da ka bashi 500,000 sai ya me?
Sai waya.
Sai ya ce da Allah ka sai mashi jacket ɗin wayar. Ya kashe 500,000 na kan waya. Balig ne amma ba balig ba ne mai akula.
Ba shi.
Kaga Yusuf lamma balaga ashuddahu, sai muka ya
Atainahu hukman wa ilma.
To me bulugul ashud, me rushd, me ashud? Sannan bulugul arba'in, wa balaga arba'ina sanan. Bayan fa ashud fa sai kuma 40. Da kai nake a madadin kin ya bata na shi mai tambaya. Wannan zan yi wata rana, dole zan yi bayani akan bulu. Sannan akwai abin da ake ce ma murahaka ma, sinin murahaka, adolescence. Adolescence. Da kuma su adolescents, menene hukuncin musulunci a kansu, mai musulunci yake mu'amala da su? Democracy shi ya fi? No, ba na ganin democracy shi ya fi. Musulunci shi ya fi. Da Iraniyawa nake cewa da sun da al-Imam al-Khomeini tun ranar yini ran zaɓe da aka kada wannan ƙuri'a ta 98 cikin 100 cewa musulunci ake so, to an gama shi wannan ɗin shine zaɓen. Duk lokacin da wata matsala muhimmiya ta taso, to sai a sake kiran mutane su nemi ji ra'ayoyinsu a kai. An lura? Kuma ra'ayoyinsu ɗin su zama advisory na ce, ba binding ba. Su zama shawarwari ne ba lizimtawa ba. Ai yanzu Iraniyawan, kamar yadda na bincika na tuntuɓa na ga ba su zaɓen gwamnoni. Ba zaɓen gwamnoni, ayyana su ake yi da majalisun gwamnoni din da larduna da sauransu. Me yasa ake zaɓen shugaban ƙasa? Sannan me yasa ake zaɓen 'yan majalisar tarayya? Ka gane? Zuwa wata mustawa sun lura da abubuwa, amma mustawa da ta fi haɗe wanda ma ya fi cancanta ba kada a zaɓen shi a janibin mutane shi ne shugaban ƙasa da majalisar tarayya. Duk su suke haifar da wannan rigingimu da matsaloli da sauransu. Kamar batun hijabin nan da kake gani, ya danganta da ra'ayin shugaban ƙasa, wani lokaci kuma da ra'ayin magajin garin Tehran ko kaza. Sannan yawancin wayannan hijaban da kake ganin ana yi, kamfanoni ne suke ɗinka su, kamfanoni. Duk da yake akwai irshadodi, amma dai jari hujja yana da ƙarfi a ciki. Ka ga ra'ayina akan Iran, akan ba cewa wannan janibin jumhuriya shi ne yake ba su matsala fiye da janibin islamiyya. Me ma'anar janibin jumhuriya? Zaɓe. Saboda kowane manhaba wa dabba da yake yin zaɓen, sannan kowane manhaba wa dabba ne yake zuwa zaɓe, duk da yake akwai ka'idoji din, musamman na wayanda suke so su yi takara da sauransu, amma kwata-kwata da babu ma da yafi, kuma ba zai zama diktatoriya ba. Saboda mai shugaban tsarin da baki ɗaya mun kaddara fakihi ne, mun kaddara mai tsoron Allah ne, banda fakihi ne kuma shi ba haka muka kaddara ba, mun ce dole ya zama haka ba. Kuma ya zama akwai checks and balances a cikin tsarin mulkin, ta yadda in aka samu waliyi jabbiri, akwai yadda za a yi da shi a tsakankanin majalisar malamai wayanda suke tafiye da gwamnati. Wannan shine thesis ina akan hukuma. Ka gane abin da nake nufi? Ta musulunci, ta musulunci, amma ba irin nan haka ba zai yiwu ba. To sai a samu mashi nashi irin tsarin na consensus tsakankanin al'ummun da suka kawo ƙasa, sannan kuma ya zama kowa an kalli maslaha da interest ɗin shi, ko kuma a raba Najeriya, ya zama ba raba Najeriya ba, ya zama an karya ƙarfin tarayya, ƙarfin gwamnatin tsakiya, ya zama gwamnatocin da suke Su suka fi ƙarfi.
Jihohi.
Kaga wannan a cikin ƙasa kenan da sauransu. Ina so in ce ne ba dimokuraɗiyya tafi ba kamar yadda yake cewa. Sannan Rasha ba za ta zama ita ce wai take mallakan duniya gaba ɗaya, wannan ba zai faru ba, ba zai faru ba. Sannan kuma na ce Shi a samu levers daban-daban a kan kanshi abu ne mai kyau. Rage ƙarfin America din da distributed ɗin ƙarfin, raba ƙarfin zuwa nahiyoyi daban-daban a cikin duniya, shi a kan kanshi abu ne mai kyau. A taƙaice an sake, a taƙaice kenan, a takaicen takaitawa, ba su akwai bahasosi da yawa ciki. Sai me?
Sauran ina na ƙarshe na gaba.
Me yasa? Muna da lokaci zuwa kamar 6 saura kwata ko 6, inda akwai tambayoyi tunda mun.